Duniya makaranta. Magana tsuntsu ce, idan ta fita ba za ka iya kamo ta ba. So don haka ɗan uwa, ka iya bakinka, kada ka kwana cikin da na sani. Wanda ya fi kowa girma shine wanda bai ganin girman kansa, wanda ya fi kowa ɗaukaka shine wanda yake amfanin mutane. Mace ta gari tana neman yardan Allah ne da biyan buƙatar mijinta. A gidanta babu ƙazanta, a jikinta babu cuta, a waje ba za a ji muryanta ba, daga nesa idan ka hango ta ba za ka taɓa gane ta ba ko da ka santa, saboda kamalar suturanta da kuma ƙwarjinin hijabinta. Muguwar mace kuma ita ce mai yawan ƙiran ciwo, mai gajiyar haƙuri, mai kaushin magana, mai dogon harshe, mai kukan ƙarya, mai tonon asirin mijinta da tonon asirin gidanta. Allah ka kiyashe mu sharrukan 'ya'yan zamba. Mutum yakan ƙosa da ƙuruciya, amma idan ya girma zai dawo yana begen ƙuruciyan. Yana ƙarar da lafiyarsa a wajen neman kuɗi, sannan ya sa kuɗi ya nemi lafiya. Wahalallun mutane a duniya su biyu ne, wanda Allah ya kawo lokacin abu ya ce ba za a yi shi ba, da wanda Allah bai kawo lokacin abu ba ya ce dole sai ya yi abin. Ka yarda da hukuncin Allah shine zaman ka lafiya. Babban asara a lahira ita ce ka samu ladarka a cikin littafin wani, ko ka samu zunubin wani a cikin littafinka. Kada ka zalunci mutane, kada ka shiga haƙƙin mutane. Idan kai haka, za su kwashe ladarka, su kuma a labta maka zunubinsu. Masoyinka shine wanda yake kare ka idan aka aibata ka.
Ubangijinka ne ke neman ka. Kada ka tsaya sanya, kada ka tsaya ɓata lokaci.
Maƙiyinka kuma a kullum fatansa ya tozarta ka.
Ka karɓi kiran da gaggawa.
Duniya makaranta.
Kada ka